Ta biyu, ko ita ce ta uku, wato shine mu samar da hanyar da tasirin masallaci a cikin al'ummanmu zai wuce yadda masallaci yake a cikin al'ummanmu, wato da Turanci relevance na masallaci ga al'umma. Wato idan masallaci yana taɓa rayuwar al'umma, kada mu kuntace wato abin nan rawan da masallaci ke takawa cikin al'umma kawai akan sallah da jana'iza da ɗaurin aure. Don me yasa a kewayen masallaci akwai gidajen da ke da marayu, amma a bar marayun cikin tagayyara har su shiga sara suka? Masallaci baya da wani community wato relevance, wato ba shi da wani project, wato ba shi da wani mashru, wani aiki da yake yi na tasiri a kan rayuwar mutane, ko kuma matan da suke uwayen marayu da aka bar musu marayu su shiga cikin tagayyara da sauransu. Akwai hanyoyi da dama da za mu yi wajen haɓaka wato tasirin masallaci akan rayuwar mutane, yadda masallatanmu za su zama more relevant, wato za su riƙa yin tasiri akan rayuwar al'umma da suke kewayen masallaci. A ƙasar Indonesia na ga masallacin da shike wato ainihin misali yana rendering ɗin wato services, yana gabatar da waɗansu ayyuka na taimako da tanyo da agaji ga al'umma. Abu ɗaya kawai zan faɗa cikin abin da yake yi shine babu clinic a masallacin, babu established clinic attached da masallaci, babu. Amma masallaci yana da wani tsari cewa an yi timetable cewa akwai ranar da likitoci suke zuwa. Ranar an ware ta ce kawai ga dattijai tsofi. Likitoci za su zo a masallaci su rinka auna sigansu da kuma wato blood pressure ɗinsu, suna ba su shawara, suna ba su ɗan magunguna. Sannan kuma akwai ranar da aka ware pediatric doctors, yara, likitocin jarirai suna zuwa. Mata sukan zo da ƙananan yara. Masallaci ya sayi sikeli na auna nauyin yara. Ina fata fahimta. Yaro zai zo a auna nauyinsa a ga ko wato misali baya samun ƙoto yadda ya kamata, ko kuma nauyinsa ya fi yadda ya kamata shekarunsu su kasance, saboda ko wata lalura da dai sauransu. To kaga wannan hanya ce ta yadda wato masallaci yana gabatar da waɗansu abubuwa da ke taɓa rayuwar mutane. Ina ganin yana da kyau mu haɓaka masallatanmu ya zan suna da irin wannan tasiri akan al'umma. Za mu rage matsaloli da yawa dankam da suke cikin al'ummanmu, social problems da suke cikin al'ummanmu, na wato misali shan ƙwayoyi da sara suka ɗinnan da sauran abubuwa da kun fi ni sani. Allah ya mana jagora. Amma wannan maganganu duka daga wadda mai girma ɗan jika ya gabatar na cewa a samar da hanyoyin kuɗi, to dole masallaci ya tafi da zamani. Shine wato misali a samu hanyar da za a yi ma masallaci rijista, domin sai ka yi rijista ma masallaci za ka iya buɗe masa account. A yanzu kuma in kana son taimako mai gwaɓi, Allah ya taimaki ɗan jika, ba taimakon a cire hula ana neman taimako ba. An kana so a baka taimako mai gwaɓi, to mutane su ga ka ba su account, corporate account, ka ba su account number, ba na wani individual ba, account na masallaci. Sun san akwai accountability kenan, ko ba haka ba? To shine zaka ga wanda zai turo maka miliyan 1 ko miliyan 2. Musamman ma gwamnati yanzu akwai ka'ida ta cewa wato misali ba za ka iya tura kuɗi mai yawa a account ɗin wani individual ba, sai kuɗin wato sai account na wato wata organization da sauransu. Wannan zamani ya tilasta haka. Kuma mu aka je ƙasashe na musulmi na duniya gaba ɗaya, duk haka al'amarin ne yake tafiya. Amma in ba a yi irin wannan tsarin ba, wanda kuma shine kaga akwai signatories, kuma ba za a fitar da kuɗi ba sai da process, procedure, ko ba haka ba? Amma irin wannan tsarin na yadda kawai ake karɓan kuɗi a masallaci babu accountability, shine yasa waɗansu ba sa da wato ƙarfin gwiwan su fito da kuɗi mai yawa su bayar. Da haka in aka zo aka cire hula, sai yana da ikon ya bada 50,000, sai ya bada 500, ko ba haka ba, da sauransu. Da Allah a yi haƙuri na tsawaita.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.